Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da mita 31 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare ba da masu Abdulkadir Muktar nake fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin wannan lokaci za ku ji cewa shugaba Trump ya ce wakilan Amurka da Iran sun kusa kulle yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu. Hukumomin lafiya sun ce ƙasashen Afirka 10 na fuskantar barazanar cutar Ebola bayan barkewarta a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. To ko me yasa mutane ke yawan ciwon kai a lokacin zafi?
Jikin mutum yana buƙatar jini sosai, kuma wannan jini 80% ɗin shi ruwa ne. To lokacin zafi kuma mutum yakan yi zufa sosai, saboda haka jini wani lokaci ba isa yake yi ba, saboda haka idan kuma jini bai isa ba, ƙwaƙwalwa ba za ta samu da yawa ba.
Muna ɗauke da cikakken bayani a filin amsoshin takardunku. Akwai kuma maimacin filin gane mini hanya, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya. Shugaba Trump ya ce Amurka da Iran na dab da kammala kulle yarjejeniyar zaman lafiya a tsakaninsu. Amma a wata hira da kafar CBS, Mr. Trump ya ce ba zai amince da duk wata yarjejeniya da za ta gaza cimma bukatun Washington ba. Iran dai ta ce dukkan ɓangarorin na tsara jerin bukatunsu, amma har yanzu akwai sassan da dama da ba a cimma daidaito ba. Wata kafar yada labaran cikin gida ta ce daga batutuwan da aka mayar da hankali, an jingine batun nukiliyar Iran da kuma makomar mashigar Hormuz. Hukumar hana yaduwar cutuka ta Afirka ta ce ƙasashen nahiyar 10 na fuskantar barazanar barkewar cutar Ebola da aka samu a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Shugaban hukumar Jean Kaseya ya ce wannan ne yaduwar cutar mafi muni a Afirka tun bayan wanda aka samu a yammacin Afirka shekaru 10 da suka wuce.
We have two countries affected, 10 countries.
Ya ce akwai ƙasashe biyu da aka samu cutar, akwai kuma wasu ƙasashe 10 da ke fuskantar tsananin barazanar barkewarta, amma sauran ƙasashen babu rahoton ɓullar cutar. Tarayyar Afirka ta buƙaci a tara dala miliyan 300 a cikin gaggawa domin yaƙi da yaduwar cutar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta ce ba za ta canza shirye-shiryen da take ba don fafatawa a gasar cin kofin duniya a wata mai zuwa. Duk da cewar Amurka ta buƙaci ta killace 'yan wasanta saboda ɓarkewar cutar Ebola a Congon. Wani jami'i daga fadar White House ya ce akwai buƙatar killace tawagar na tsawon kwanaki 21 kafin ta shiga Amurka. Sai dai wani kakakin gwamnatin Congo ya ce babu buƙatar hakan saboda dukkan 'yan wasansu suna taka leda ne a ƙasashen waje. A don haka ya ce babu abin da ya canza daga tsare-tsarensu. Yanzu haka dai tawagar tana zaman atisaye a Belgium, inda ake sa ran za ta buga wasannin sada zumunta biyu kafin gasar. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Ukraine ta ce ta kai hari akan wata babbar matatar man Rasha da kuma wata dafan mai da take bakin teku. Bidiyon da aka yada ya nuna yadda hayaki ya tashi a wuraren biyu duk da na'urar kare sararin samaniya da ake da ita.
What's harder to determine at this stage is how much damage it caused.
Wakilin BBC ya ce abu mai wuyar tantancewa a wannan mataki shine irin barnar da harin ya yi, amma Ukraine ta saba kai irin wannan hari akan matatun man Rasha. Rasha dai bata ce komai ba kawo yanzu. Hull City ta yi nasarar wasan hamayya mai ɗimbin tarihi a duniyar ƙwallon ƙafa. Ta doke Middlesbrough da ci 1-0. Ƙwallon da aka ci ana dab da tashi wasa. Da wannan nasara dai Hull City ta samu gurbin shiga, wato gurbin taka leda a gasar Premier ta Ingila a kaka mai zuwa. Hakanan kuma na nufin samun ƙarin kuɗaɗen shiga ga ƙungiyar wadda a baya take taka leda a da gasa mai daraja ta biyu a Ingila. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ce ke muku sallama a cikin shirinmu na amsoshin takardunku na wannan makon daga sashen Hausa na BBC. To tambayar mu ta farko a wannan mako ta fito ne daga Rilwan Mai Akwai Bodinga daga jihar Sokoto, wanda ya ce a tambaya masa likita abin da ke janyo ciwon kai a lokacin zafi. To ga amsar tambayar ka daga Dr. Jamila Aliyu Dikko, ƙwararriyar likitar ciwon kai a manya kuma shugabar asibitin The Headache Doc Nigeria.
A gaskiya haka ne, ciwon kai kam lokacin zafi muna yawan ganin shi sosai, kuma akwai dalilai da ya sa masu ɗan yawa. Na farko shine dama shi jikin mutum yana buƙatan jini sosai, kuma wannan jini 80% ɗin shi ruwa ne. To lokacin zafi kuma mutum yakan yi zufa sosai saboda canjin yanayi. Saboda haka jini wani lokaci ba isa yake yi ba, saboda haka idan kuma jini bai isa ba ƙwaƙwalwa ba za ta samu da yawa ba. A dalilin haka sai ya sa mutum ya yi ciwon kai, saboda wannan ƙwaƙwalwan kaman tana ƙorafi jini bai ishe ni ba, jini bai ishe ni ba. Na biyu kuma akwai abubuwan da yake faruwa da jijiyoyi da suke jikin mutum, kamar idan zafi yayi yawa jijiyoyin suna ƙara faɗi saboda kar jikin mutum yayi ta tafasa. A dalilin haka ne sai mutum yayi zufa har jikin shi ya zo ya dawo yanda yake da. Amma in ya faru haka akwai wasu jijiyoyi wanda sunansu nerves, sai wannan faɗin ya taɓo su, saboda haka sai su sa mutum ya samu ciwon kai. Na uku kuma idan ana zafi yanayi yana canzawa, yana zuwa tare da wani lokacin akwai zafin da yake zuwa ba tare da wai rana mai zafi ba. To irin wannan in ya faru yana sa ma a ciki gaɓoɓin jikinka akwai wanda ake kira sinus, wannan suna fuska ne haka, idan ana mura wani lokaci sai ka ga hancinka saman shi haka ya tottoshe yana zafi, to wa'annan su ne sinus. To idan haka ya faru yana sa shi ma a cikin sinus ɗin nan sai su ɗan ƙara girma, sai ya sa a ƙwaƙwalwanka yana sa kai ya fara sarawa nan da nan. Na ƙarshe kuma idan ana zafi mai rana sosai, in dama mutum yana da matsalan migraine disorder, wanda shi ma misali Eh, wato ciwon ɓarin kai, to lokacin zafi yana tada ma mutane masu wannan matsalan da ciwon kai, saboda idan ka fita waje hasken ranan nan to yana aika saƙo zuwa ƙwaƙwalwa.
Wato ciwon ɓarin kai kenan.
In ya aika saƙon nan, nan da nan mutum zai fara ciwon kai. Na ƙarshe kuma idan ana zafi sosai, a gaskiyan magana bacci baya daɗi wani yanayin. Kamar a ce in ba wuta haka ko kana zufa, so mutum zai ta tashi in yana bacci. To ita kuma ƙwaƙwalwa ba ta so in ka fara bacci kai ta tashi ko ma ba kai bacci mai kyau ba. Saboda lokacin ne ƙwaƙwalwa yake samu ya huta, saboda haka idan ba kai bacci da kyau ba zai ta ƙorafi, kuma a wani yanayin da yake ƙorafin shine zai sa mutum ciwon kai da yawa.
To kamar idan mutum ya samu wannan ciwon kai kowane nau'i dai haka da kika bayani, shin me ya kamata mutum ya yi?
Na farko shine idan fa ana zafi za a yi ta shan ruwa. Kuma shan ruwan nan dama a ce yanzu yanda yanayi yake ba zafi, to ya kamata za ka sha lita 2 zuwa 3. To lokacin zafi sai ka ƙara ya zama kusa da ukun nan, 3 zuwa 4 lita ya kamata, ba sai ka jira kana jin ƙishi ba. Sannan idan kuma kana da irin matsala kamar migraine disorder, wato ciwon kai na ɓari ɗaya, sai ka samu glass ko hula haka in zaka fita waje sai ka saka, saboda kan rana kana fita wannan hasken ranan kar ya tada ma da ciwon kai. To wani abu kuma da yake taimako shine idan zafin yayi yawa zaka iya samu akwai hula na musamman wanda masu ciwon kai ke amfani da shi. Zaka sa shi haka a freezer yayi sanyi, to zaka iya sawa a kanka haka ko ka samu tawel haka mai sanyi zaka iya sa shi a kanka idan zafin yayi yawa. Idan kuma ciwon kan ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa, ya kamata sai mutum ya zo asibiti likita ya duba shi.
To Dakta, kamar shi wannan ciwon kai ɗin na lokacin zafi, shin yana da bambanci da sauran ciwon kai ne yadda yake zuwa ciwon kan?
To a gaskiya yanayin ciwon kai na kowa daban ne. Kaman wanda yake faruwa lokacin zafi, idan mutum bai da ruwa sosai a jikin shi yakan zo da jiri, sai ya ji irin kan Yana sarawa, a wani lokaci kuma zai ji kaman kan yayi nauyi ne, kamar an ɗaura ma kan nauyi.
Dr. Jamila Aliyu Dikko kenan, ƙwararriyar likitar ciwon kai na manya a Najeriya. To sai kuma tambayar mu ta gaba da ta fito daga Sanusi Madattai da Magaram, wanda ke neman ƙarin bayani kan girgizar teku ta tsunami. To abokin aiki na Ahmad Kabo Idris ya miƙa tambayar ga Dr. Alhassan Ahmad, masani kan ilimin teku a Najeriya.
Wato abin da ke kawo wannan shine yanayi na wa'innan makamashi da ake turawa da wa'innan abin nan bom da su wane ne, da kuma yanayi na canjin duniya, ana kiran shi climate change. Su abin da ake nufi a geography ake cewa girgije. To wannan girgijen shi yake hana zafin rana ya shigo. To saboda irin wayannan abubuwan da ake yi, irin ƙona daji, irin wayannan hayaki na motoci, wannan hayakin da yake fita shi yake taruwa, in ya taru zai tafi, in ya je sama can wannan girgijen nan zai dinga narka shi. To haka wannan zafin ta yi yawa yanzu ya sa wannan girgijen baya sa babu shi, to sai zama rana muna kusa da rana, duniya tana juyawa, to zafin ranan nan shi ne yake shiga yake narka wannan kankaran da kake gani. Kankaran nan yana rakewa, yana narkewa ba kaɗan ba, zai narke wata ton ɗin zaka ga ya narke kamar ton 10, ton 30, sai ta faɗa cikin teku. In ta faɗa cikin teku sai ka ga ruwa sai haura, to ruwan nan zai kumbura, shi ne ake samun sea expansion, ruwan zai ƙaru, ka samu kuma ya ƙaru. To ka san misali ne kana tafiya, ruwa yana tafiya kamar yadda ka san wave, to akwai ocean current. Abin da ake ocean current, yanayin juyin ruwa. Wannan yanayin juyin ruwan nan yana kawowa a samu irin wannan igiyar ruwa tana juya. To kaga ruwan nan tana karuwa, in ta karu wuraren da da ruwan nan bai kai ba, kamar ka sa ruwa ne a cikin kwano, sai ka je ka jefa dutse, in ka jefa dutse kaga ruwan nan ya kai bakin kwanon, dama ka jefa dutsen dole ne ya zuba. To sai ake samun wannan abin da ake kira kamar flood. To kaga duk wannan abubuwan a is man-made, mu muke kawo wannan abun da kanmu. Shi yasa IMO da United Nations ana son a mai da abun an ce net zero gas emission. Duniya yanzu tana son ya zama cewa maganar hayaki da wasu abubuwa ya zama cewa ba shi.
Kamar hayaƙin shi yake haddasawa shi ma kenan.
Hayaki yana cikin abin da yake haddasawa, shi yake sa wannan ozone layer din ya narke, a yi zafi ne.
To kamar akwai yadda za a yi a iya hana faruwarta?
Eh, kamar mu nan a ɓangaren ruwa akwai abin da ake nufi carbon capturing. Carbon capturing shine ana son facility ne ya zama cewa hayakin in yana fita, in ka lura kamar yanzu masu kona taya, da ba ana kona shi a waje ba, to amma kamfani tana konawa sai ta yi shi ana kiran shi incinerator. To wannan abin shine zai rufe hayakin, ba zai fita ba, sai wannan carbon din sai ya taru. In ya taru shi carbon din kanshi kuɗi ne, kaga za ka iya amfani da shi ka sai da shi kuma baka bar shi ya fita cutarwa jama'a ba. Misali yanzu ana kona taya, in yana kusa da kai da hayaki da ka sa hannunka hanci sai ka ga hancinka yayi baki. Amma matsalan shine komawan wannan abun da za a koma abu ne wanda yake buƙatar kuɗi, kuɗi ba kaɗan ba.
Dr. Alhassan Ahmad kenan, masani kan ilimin teku a Najeriya. To masu sauraro, ƙarshen shirin namu na wannan makon kenan. A madadin abokanan aiki, ni Aisha Aliyu Jafar da na gabatar ke fatan mu kasance lafiya daga sashen Hausa na BBC.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 17 a Najeriya da Nijar.